Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafi mai suna Ni'imar Allah, wallafar Safna Aliyu. Kada ku manta, in kuna tare da mu, mun kawo muku episode 1, inda muka kawo muku ainihin cikakken tarihin mahaifan Yariman Maza, sannan kuma da amincinsa tare da Malam Babba. Mun tsaya ne a yayin da suke ƙulla yadda za su fara jihadi kuma su yaƙi matsafan da ke garin da Malam Babba yake. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryen mu, sannan ku biyo ni don jin yadda za ta kaya. Murmushi Yariman Maza ya ce, haka ne, tun da jimawa ina jin labarin abin da wani mutum mai suna Shehu Usman Ɗan Fodiyo ke yi a ƙasar Hausa. Don haka ban ga dalilin da mu ma ba za mu yi irinsa a nan ba. Jin haka ya sa Malam Babba ya ce, to yanzu yaya za mu yi don mu tada wannan jihadi? Yarimar Maza ya amsa da cewa, ni kam ina da sha'awar shiga nan fita nan da kuma yaƙe-yaƙe, saboda haka zan yi shugabancin jihadin. Malam ya ƙarasa da cewa, ni kuma zan yi istihara na faɗa maka daidai lokacin da ya dace ka fara fita da kuma inda za ka fuskanta zuwa yaƙi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala shirin zuwa yaƙin bayan an ƙulla yarjejeniya tsakaninsu, aka tada jihadi. Bayan lokaci kaɗan Yarimar Maza ya fara kai hare-hare cikin karkara. Duk inda Yarimar Maza ya kai yaƙi kan dawo da nasara. A irin wannan yake yaƙe-yaƙen ne Yarimar Maza ya yi suna har kai aka fara kiransa mayaƙin Agai. Don haka ƙasar mulkin Agai bata samu ba sai da ƙoƙarin Yarimar Maza da Malam Babba. Rabuwar Yarimar Maza da Malam Babba ya samu asali ne daga yawan nazari da Yarimar Maza yake yawan yi kan zumuncinsu. Ana nan wani lokaci zuciyar Yarimar Maza yakan sosa don ganin irin bautar da yake yi wa Malam Babba, da kuma tunanin cewa idan ba su rabu da juna ba, to fa babu shakka yaransu ko jikokinsu wata rana za su sha gardama kan ƙasa ko sarauta. Don haka Yarimar Maza ya ɗaukar wa kansa aniyar rabuwa da Malam Babba, amma matsala sa ɗaya ce, babu inda zai yi ya bar ƙasar ba tare da wani ya gan shi ba. Tasirin rabuwar: bayan watanni ƙalilan sai aka shirya yaƙin Foibe, wanda ke fuskar gabas maso kudu da Agai. Nan da nan Yarimar Maza ya shiga shirin tafiya yaƙin Fogbe tare da 'yan yaƙensa. A zuciyarsa yana farin cikin wannan yaƙin dan daga shi ne yake son barin Agaye har abadan, don shi ma ya kama gabansa. Ranar da ake jira ta zo, sai Yarimar Maza ya tasamma Fobbe da yaƙi sama so yawan gaske. Aka soma yaƙi da rana. Garin Fobbe gari ne da ke cikin kurmi mai zurfin gaske, don haka babu ƙaƙƙautawa Yarimar Maza ya shiga yaƙi babu ci babu sha har na tsawon yini ɗaya. Ganin Yarimar Maza da mayaƙansa sun cinye rabin garin da yaƙi ya sa sauran suka miƙa kai. Ba tare da ɓata lokaci ba Yarimar Maza ya ba su kalmar shahada. Nasarar da aka samu a Fobbe ta zama babbar alkhairi ga Yarimar Maza, tunda Fobbe babban gari ne. Bayan kowa ya huta, an ci an sha, sai Yarimar Maza ya tara kowa da kowa don gabatar da jawabi da addu'a aka buɗe taron. Sannan Yarimar Maza ya yi umarni da a kwaso dukkan ganimar da aka samu a gabansa. Ganimar su ne kamar bayi, tsabar kuɗi, kayan abinci, tufafi iri-iri, tumaki da awaki. Bayan da aka tara su sai ya fara jawabi cikin kakkausar murya, ya ce, to yanzu ne ya kamata mu ƙara gode wa Allah Ubangijin talikai don taimako da nasara da ya bamu a kan kafirai. Bisa ga umarnin shugaban tawagarku, ina umartar ku da ku ɗauki dukkan ganimar nan zuwa ga Malam Babba tare da gaisuwar aminci zuwa gare shi, kuma ina so ku isa da saƙona zuwa gare shi cewa na ƙara yin gaba don amfanin kaina, amma fa idan Allah ya yarda duk zumuncinmu da 'yan uwantakan nan zai tabbata a tsakaninmu har abadan. Bayan da Yariman Maza ya gama jawabinsa, babu abin da kake ji a gun kuwa sai kowa ya yi shiru, wancan ya kalli wannan, wancan ya kalli wannan. Jama'ar kowa sun kuyar da kansu suka yi suna masu zub da hawaye, don babu dama wani ya tanke masa. Haka suka bi umarninsa ba don ransu na so ba, suka kama hanyar Agai tare da babbar ganimar da suka samu. Yariman Maza ya zauna a Fogbe don ganin mayakansa sun koma Agai cikin ƙoshin lafiya. Wannan ne dalilin barin Yarimar Maza Agai. Yarimar Maza ya fita daga Fogbe tare da sauran mayakansa zuwa fada. Labarin yaƙin Fogbe ya bazu ko'ina cikin nahiyar. Da sarkin garin fada ya ji labarin zuwan Yarimar Maza masarautarsa, firgice Da tsoro ya kama zukatan mutane da yawa, saboda haka mutanen fada ba su yarda sun yi yaƙi da Yarimar Maza ba, suka ce sun bi Allah sun bi shi. A wannan zamanin fada na da unguyoyi 25, saboda haka shine gari mafi ƙarfi da girma. Faɗuwar fada shi yasa dukkanin ƙauyukan da ke maƙwabtansu su ma suka yarda makamansu. Ganin haka yasa yarinyar Yarimar Maza ya yanke shawarar zama a garin. Nan da nan ya sa aka tada ginin ganuwar a garin. Cikin kwanakin kaɗan aka kammala ginin ganuwar kankace me. Garin ya ɗauki kyau da tsari. Bayan 'yan watanni Yarimar Maza ya aika aka dawo masa da 'yan uwansa da garkensa da komi nasa zuwa fada. Daga baya Fulani maso kiwo suka tare a can don kansu. Bayan watanni aka farin shirye-shiryen ƙaddamar da Yarimar Maza a matsayin sarkin garin fada. Biki ne wanda ya amsa sunansa biki. Mutane daga sassan duniya sun halarci wannan bikin sarautar. Bayan an ƙaddamar da bikin sarauta aka buƙaci sarki da ya tashi ya yi jawabi. Bayan sallama kamar yadda addinin Musulunci ta tanada, Yarimar Maza wanda yanzu ya zama sarkin garin fada ya fara da cewa, dukkan godiya su tabbata ga Allah da ya bani wannan sarautar. Na yi muku alkawarin zan kasance adalin sarki a gare ku, kuma da yarda Allah ina so daga yau sunan garin nan ta tashi daga fada ta koma Ni'imar Allah. Kabbara duk aka ɗauka a gurin, sannan ya nemi guri ya zauna. Sannan ya umarci wanda ya naɗa a matsayin magatakarda da ya tashi ya kira sunayen wa'inda ya raba wa sarautar garin. Babu ɓata lokaci magatakarda ya miƙe tare da yin gaisuwar ban girma suwa ga sarkin garin Ni'imar Allah, sannan ya fara da kiran suna 'yan kamar haka. Na ɗaya, Malam Yunusa shine sarkin fada wanda ke riƙe da al'amuran fada. Malam Usman shine limamin Juma'a da na Idi, sannan yana da makarantar da yake koyarwa da karatun Alkur'ani da na tafsiri kuma da littattafai. Malam Arziki shine mashawarci akan dokoki da ƙa'idojin Musulunci, shi ma yana da makaranta da mutane za su iya zuwa don neman ilimi. Waroji shine babban mayaƙi wanda ke da iko akan dukkan mayaƙan garin. Ɗan Malle shine tsayuwa babban mashawarci. Dindiga shine uban dawaki. Rumi shine aka naɗa a matsayin wazirin sarki kasancewar amini ga Yarimar Maza. Audu shine maji daɗin sarki wanda shi ke ɗaukar saƙo daga sarki zuwa ga mashawartansa. Wannan kenan. A can ƙasar Agai kuwa, lokacin da mayaƙan suka isa gida sai suka sanar da Malam Babba saƙon Yarimar Maza wanda a yanzu yake mulkin ƙasar Ni'imar Allah. Ba ƙaramar jijjiga shi maganar ta yi ba har ya kai ga zub da ƙwalla. Bayan wasu mintuna ya umarci mayaƙan da su kwashi ganimar su shigar da su cikin gidansa. Wannan al'amari ya ba mafi yawa daga cikin mayaƙan mamaki, don a iya saninsu lokacin da Yarimar Maza yake nan rabawa ake kowa ya kwashi rabansa, wanda ko a da ka san Malam Babba yakan fi na kowa, saɓanin Yarimar Maza da ke kwashe daidai da na kowa. Ba tare da gardama ba suka kwashe suka nufi turakarsa da su. Bayan sun kammala sannan kowa ya watse da tunanin kala-kala cikin zukatansu. Cikin kwanaki kalilan Malam Babba ya tara mutane aka fara gina masa ƙayatacciyar fada wadda a zamanin babu mai irinta, sai ƙasar Ni'imar Allah ita ma bata kai ta tsaruwa ba. Bayan kammala ginin aka shirya kurya-kuryan biki ƙaddamarwa biki aka yi sosai. Mulkin mai cike da zalunci Malam Babba wanda a yanzu shi ke mulkin ƙasar Agai ya fara gudanarwa. Mata biyu ya zaɓa aka ɗaura musu aure ba tare da amincewarsu ba. Haka iyayensu suna ji suna gani aka ɗaura auren 'ya'yansu ba tare da izininsu ba. Hakanan Malam Babba yanzu yake mulkar ƙasar Agai ya ci gaba da gudanar da mulkinsa cikin zalunci da ƙarfa-ƙarfa. Hakanan mutanen garin suka ci gaba da yin biyayya a gare shi babu gardama. Duk da irin biyayyar da talakawan garin ke masa, hakan bai sa ya sadu ba. Ya sadu da wata rana ya sa aka yi wa mayaƙan garin kiran gaggawa. Cikin ƙanƙanin lokaci kowa da ke garin ya hallara a fadar sarki babba. Bayan sun gama hallara sai ga sarki ya fito cikin shigarsa ta alfarma, fadawa ke biye da shi suna masa kirari har ya zauna. Sai da ya ɗauki mintuna masu tsawo ba tare da ya furta ko kalma ɗaya ba. Sannan daga baya ya tashi ya fara jawabi kamar haka. Barkanku jama'ar garin Agai, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Lafiya kowa ya amsa zuciyarsu cike da zumuɗin jin abin da zai faɗa musu, don kowa da ka gani a gurin zuciyarsa cike take da tsoron abin da zai je ya dawo. Gyara murya ya ce, na san Zukatanku na cike da son jin dalilin da ya sa na tara ku a nan, to ba wani abu ba ne illa so nake ku fita yaƙi, yaƙi ba na komai ba illa yaƙin neman bayi, don ai sanin ku garin Agaye tana cike da buƙatar bayi. Shiru gurin ya kamar babu masu sauran rai a gurin. Can daga bisani wanda aka naɗa waziri a garin ya tashi ya mika gaisuwa ga sarki, sannan ya juya gun jama'ar da ke gurin ya ce, da fatan kun fahimci abin da sarki ya umarce ku da yi. Ba da ransu na so ba suka amsa da cewa eh mun ji, kuma za mu kasance masu biyayya ga umarnin sarki. Haka taro ya watse da shirin gobe za su fita neman bayi. Wannan kenan. A can garin Ni'imar Allah kuwa kowa na jin daɗin yadda Sarki Umaru ke gabatar da tsarin mulkinsa, don babu cuta babu cutarwa tsakaninsa da al'ummarsa. Ana cikin haka wata rana wazirinsa mai suna Rumi ya kawo masa shawarar yin aure. Wannan magana ta waziri ba ƙaramar tasiri ta yi a zuciyar sarki ba, sai da ya ce waziri ya ɗan bashi lokaci, insha Allah zai yi nazari akan maganar auren. Washe gari sarki ya ji yana da buƙatar fita don zaga masarautarsa, haka ko aka shirya wa dawakai da kwalliya mai kyau da tsari. Haka sarki ya yi ta kewaye garin, yana cikin tafiya idanuwansa suka yi arba da wata kyakkyawar budurwa mai cikar zati, kanta ɗauke da ƙwaryar nono, ga dukkan alamu Bafulatana ce. Sarki kasa ɗauke idonsa daga kanta, ita kuwa tafiyarta take bata ma san da wanzuwarsu a gun ba. Ganin har ta fara tserawa ganin su yasa ya umarci ɗaya daga cikin bayinsa da su bi ta har sai sun gano daga inda take. Daga nan suka kama hanyar komawa gida. A ranar sarki kasa natsuwa ya yi har sai da wannan bawan ya dawo ya sanar da shi saƙonsa. Allah ya taimaki sarkin garin Ni'imar Allah. Ita dai wannan yarinyar ta kasance 'yar gidan wani mutum ne mai suna Idi. Idi ya kasance Bafulatani kuma manomi. Murmushi mai ƙayatarwa Sarki Umaru ya yi, sannan ya umarci wannan bawan da ya masa kiran waziri. Ba ɗauki lokaci mai tsawo ba sai ga waziri da a fara'a a fuskarsa. Sarki ya amsa gaisuwar waziri sannan ya masa bayani kamar yadda wannan amintaccen bawan ya yi masa. Farin ciki sosai waziri ya yi lokacin da ya ji sarkinsu ya samu matar aure. Ganin yadda waziri yake farin ciki ya sa Sarki Umaru ya yi gyaran murya ya ce, amma wani hanzari ba gudu ba, ina da buƙatar a bincika ko da wanda take so. Girgiza kai waziri ya sannan ya ƙara godiya ga Allah da ya ba su adalin sarki mai taimakon talakawansa. Babu bata lokaci waziri ya shiga bincike kan wannan yarinyar, cikin ikon Allah ko aka yi dace. Ba ta da kowa, asali ma bata taɓa tsayuwa da kowane ɗa namiji ba. Ita dai wannan yarinyar sunanta Salma, amma ana kiranta Fulani. Cikin watanni kalilan aka kammala zancen aurenta da mai girma sarki. Salma wato Fulani ta kasance 'ya ga Malam Idi. Malam Idi yana da yara uku, biyu mata ɗaya namiji, namijin sunansa Sale. Sale ya kasance shine babba, sai Salma na uku, kuma Asiya, amma suna kiranta Asabe. Bayan auren Sarki Umaru da Salma sai Asabe ta ji gidan ya yi mata faɗi, kasancewar umman su ma mace ce mara son magana, hakan ya sa ta yanke shawarar zuwa garin kakanninta wanda yake arewa maso gabas da Agai. Mahaifinta Idi bai Musa mata ba, ya ba ta umarnin tafiya don kai wa iyayensa ziyara. Kafin Asabe ta tafi sai da ta je ta yi wa yayarta Salma sallama, guzuri mai yawa Salma ta haɗa a Asabe ta tafi da shi. Bayan tafiyar Asabe, Salma tsinci kanta da faɗuwar gaba, bata ɓoye ba ta faɗa wa Sarki Umaru halin da ta tsinci kanta a ciki. Murmushi ya ce, karki damu, babu abin da zai same ta da izinin Allah cikin kariyarsa. Ajiyar zuciya ta dan maganarsa sosai ya kwantar mata da hankali. Wannan kenan. Can garin Agai kuwa dakaru ne masu yawan gaske suka taru a ƙofar fada suna jiran fitowar sarki don ba su umarnin tafiya neman bayi. Bayan wasu mintuna sarki ya fito cikin nuna isa da gadara ya zauna a kujerarsa. Dubansu ya yi ɗaya bayan ɗaya ya ce, ni sarkin Agai mai suna Babba, na umarce ku da ku shiga cikin birni da ƙauyuka ku kamo min bayi marasa adadi ku kawo min su cikin masarautata. Da wannan jawabin dakarai suka dugunzuma zuwa daji don kamo bayi. Bayan sun ɗan yi tafiya mai nisa suka fara hango dawakai guda uku dukka ɗauke da mahaya. Laɓewa suka yi har sai da suka zo dab da su wannan suka fito suka yi musu zobe. Asabe da ke kan dokin tuni ta fara zufa ganin da alamu masu kaman bayi ne suka tare su.
Su kuwa sauran biyun da suka kawo gardamar tuni dakarun suka kashe su. Asabe na ganin haka ta fara kuka tana roƙonsu da duk abin da suke bauta, amma ina, babu ko ɗigon imani a zuciyarsu. Shin ya za ta kasance tsakanin Sarki Umaru da Sarki Babba wanda dakarunsa suka kama ƙanwar matansa? Roƙonsu take tana mai zub da hawaye, amma ina, kana ganin fuskar su kasan babu imani cikinta. Ganin za ta ɓata musu lokaci yasa suka yanke shawarar biyu daga ciki su tafi da ita masarauta, sauran kuma su tafi kamo bayan. Haka ko aka yi. Lokacin da suka iso masarautar, kallon farko sarki ya ji Asabe ta tafi da imaninsa. Saboda murnar wannan babbar kyautar da suka kawo masa, sai da ya yi musu kyauta mai tsoka sannan ya ce su tafi gidajensu, ya hutar da su. Murna suka yi sosai sannan suka tafi. Cikin rawar jiki yake tambayar ta daga ina take. Tsagaitawa da kukan da take ta yi, Allah ya taimaki sarki, ni daga masarautar Ni'imar Allah nake. Ni kanwace ga matar Sarki Umaru. Cike da mamaki yake kallonta, daga bisani kuma ya kece da wata irin hatsabibiyar dariya wanda sai da ta yi amsa kowa a duk faɗin gurin. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya turɓuna fuskarsa kamar bai taɓa dariya ba. Tashi yayi ya fara zaga gurin, sai da yayi hakan sau biyar sannan ya dawo ya zauna, sake kallonta ya da rinannun ƙananan idanunsa ya ce, ni Babba bana shiri da maci amana, bana kuma mance sharri, don haka ki ɗauki kin bar masarautar ku kenan, har abada ba za ki koma ba. Kuka mai cike da tausayi take, amma Sarki Babba ko a jikinsa. Nan da nan ya shige ɗakin da yake 'yan tsaface-tsafacensa. Idan ba ku mance ba, dama asalinsa malami ne, saboda son mulki ya koma tsaface-tsaface bayan ya sa an shigar da ita wani ɗaki wanda ko tafin hannunta ba za ta iya gani ba tsabar duhun ɗakin. Mintuna ƙalilan sai gashi ya fito yana yarfa zufa. Ware ido na yi lokacin da na ga Asabe ta fito fuskarta a turɓune, idanuwanta ko sun koma kamar garwashin wuta tsabar ja. Shi ko Babba yana ganin ta fito cikin yanayin da yake son ganinta, tuni ya kece da irin wannan hatsabibiyar dariya tasa ya ce, sai ni Babba ɗan Babba, na gagari 'yan tumaki, na gagari jama'ar Agai da kewayarta, duk wanda ya ce zai ji da ni babu shakka sai ya yi mutuwar wulaƙanci. Juyowa ya ce, ke ya sunanki? Cikin ƙasƙantar da kai ta ce, ba ni da wani suna sai wanda ka raɗa min ya mai girma mai mulki. Dariyar mugunta ya ce, daga yau sunanki Zara, kuma yanzu ba sai an jima ba zan sa a ɗaura mana aure. Bai tsaya jiran amsar ta ba ya sa aka yi masa kiran limamin garin ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ba tare da ya tambayi ba'asi ba aka ɗaura musu aure. A can kuma masarautar Ni'imar Allah kuwa hankalin kowa ya tashi sakamakon rashin dawowar bayin da aka haɗa su tare da Asabe don su yi mata rakiya. Babu ɓata lokaci Sarki Umaru ya aike zuwa garin, sai dai labarin rashin isar su so garin ya fi komi ɗaga musu hankali, musamman yadda sarki ya ga Fulani ke kuka kamar ranta zai fita tana cewa Allah ya taimaki mai martaba. Tun kamun su yi nisa na faɗa maka na ji a jikina cewa wani mummunan abu zai faru. Katse ta yayi ya ce, Fulani, ina so ki sani babu wani bawa da ya isa ya yi tarayya da Allah gurin sanin abin da zai faru, don haka ki gaggauta yin istighfari gudun faɗawa fushin mahaliccinki. Banda sharar hawaye babu abin da Fulani ke yi, tana tuno lokacin da Asabe take ɗaga mata hannu alamar bye bye. Istighfari ta shiga yi a cikin zuciyarta. Sai dai har yanzu idanuwanta ba su daina zub da ƙwalla ba. Damuwar ɓatar Asabe ba ƙaramar damun Sarki Umar yake ba, gashi ba shi da masaniya inda zai ganta, duk da wata zuciya tana ayyana mishi abubuwa da dama kan ɓatar nata. Hakanan babu inda suka iya suka tattara komi suka fawwala wa Allah, kullum cikin tunanin da suke iyayenta suke, musamman ma Fulani. Ana cikin haka wata rana Fulani ta farka da masassara, ganin hakan ya sa Sarki Umar ya sa aka yi wa jakadiya kiran gaggawa. Cikin ƙanƙanin lokaci jakadiya ta hallara. Gaban mai martaba tana mai ƙasƙantar da kanta ta ce, Allah ya taimaki sarki, ka aika a yi kirana. Jakadiya, dama ba wani abu ya sa ne kiranki ba, sai dai in sanar da ke rashin lafiyar uwar gijiyarki. Cikin sauri ta ɗago kai ta ce, Allah ya baka yawan rai, ko zan iya shiga na duba ta? Murmushi ya ce, an baki izini. Da sauri ta shiga sashin Fulani bayan ta kai domin ƙoƙarin duba ta. Bayan ta shiga sashin Fulani bayan minti 10 zuwa 15 sai ga jakadiya ta dawo fuskar ta ɗauke da fara'a.
Rusunawa ta gaban sarki ta shiga rarra masa kirari kamar haka: Gaisuwa zuwa ga mai martaba sarkin garin ni'imar Allah, sarki mai tausayin bayinsa, bango majinginar bawa. Dakatar da ita yayi ya ce, shin ko zan iya sanin abin da ya saka jakadiya cikin wannan farin cikin? Tabbas Allah ya maka yawan rai, domin ko wani albishir na zo maka da shi. Sarki yana sauraron ki jakadiya. Allah ya taimake ka, uwar gijiyata tana ɗauke da juna biyu. Kyauta mai ɗimbin yawa Sarki Umar ya sa aka yi wa jakadiya sakamakon jin wannan daddaɗan labarin daga bakinta. Shagalin murnar samuwar juna biyun Fulani aka shiga yi cikin garin ni'imar Allah kuwa ka gani zaka gan shi cikin farin ciki. A can garin Agai kuwa tuni sarki babba ya tare da matarsa ta uku wato Asabe, wanda a yanzu sunanta ya koma Zara. Duk abin da zai yi zaka tarar Zara ce kan gaba. Babu abin da ke saka Zara cikin farin ciki kamar ta ga ana azabtar da bayi wanda ba su ji ba ba su gani ba. Idan muguntarta ya motsa sai ta sa a yi mata kiran bayi ta haɗa su faɗa a tsakaninsu, kuma ta ce dole ɗaya ne zai yi rai. Ta haka bai yi da yawa suka rasa rayukansu bayi. Ba ƙaramar jin daɗin aurensa da Zara yake ba, sakamakon a yanzu shi kansa ta fi shi son mulkin irin na zalunci. Babu abin da Zara ke aiwatar da shi da kanta, hatta wanka sai dai a yi wa Zara. Can kuwa masarautar ni'imar Allah kuwa rainon cikin Fulani suke cike da kulawa don cikin ya zo musu da abin al'ajabi da yawa kamar yalwar arziki da suka samu a garin wanda suke halakanta hakan da zuwa magaji mai albarka garin ni'imar Allah. Ranar da cikin Fulani ya cika wata 9 da kwana 10, ranar ta haifi santaleliyar ɗanta mai kama da mahaifinsa sak, sai dai farinta ɗaya ɗauko da ke tafi sarki haske. Murna a gun jama'ar garin ba zai misaltu ba. Ranar suna aka saka wa yaro suna Anwar. Anwar ya taso cikin gata da tarairaya a gun iyayensa, sai dai duk da haka ba su gaza ba wajen bashi wadataccen ilimin addini. Kowa a garin yana matuƙar ƙaunar Yarima Anwar kasancewarsa yaro mai kyau da kwarjini. Kowa burinsa ya ɗauki Yarima ko na minti ɗaya ne, sai dai babu dama kasancewarsa Yarima ba ma kowa ke iya ganinsa ba. Yau ma ta kasance ɗaya daga cikin ranakun da Zara take haɗa bayi faɗa a tsakaninsu. Don haka cikin shigarta na alfarma ta fito bayan an tara bayi masu yawan gaske. Kowa ka kalla a gurin zaka fahimci yana cike da fargaba da tsoron abin da zai faru da shi idan ya kasance ɗaya daga cikin wanda Zara za ta zaɓa. Cikin kakkausar murya take magana kamar yadda kowa ya sani yau rana ce ta kisa, ɗaukar rai daga abokin karawarka. Da haka nake cewa barka ga wanda ya yi nasara. Shiru ga baki ɗaya gurin ya ɗauka, babu wanda ke kwakwarar motsi a gun. Daga can gefe ta hango wani ingarman saurayi, nuna sa da hannu kawai ta yi. Cikin sauri da karai suka fito da shi tsakiyar fili. Sake ɗaga ido ta yi ta hango wani siririn bawa can nesa da ita, nan dai shi ma aka fito da shi. Dariyar mugunta ta kece da shi lokacin da ta yi wa bawan kyakkyawar kallo, ganin ko tsayuwa da kyau baya iya tsabar tsorata da rashin jiki. Cikin ƙanƙanin lokaci aka buga ƙararrawa, kokawa suka shiga yi da junansu na tsayin lokaci, babu wanda ya samu galaba akan ɗan uwansa. Hakan ba ƙaramar tunzura Zara yayi ba, ba tare da tunanin komai ba ta ba da umarnin a jefa musu makamai. Ba da son ransu ba haka suka shiga kai wa juna hari cikin ƙanƙanin lokaci har wannan ingarman saurayin ya yi nasara akan wannan bawan. Saransa ya yi daidai haƙarƙari, faɗi ya yana magagin mutuwa ko kartawa ya yi ya miƙe yanda Zara da azzalumin sarki za su iya jinsa ya ce, ya ku azzalumai, ku sani duk ƙarfin mulkin ku ba ku kai Fir'auna ba. Yau ina yake, to ina mai tabbatar muku ko ba jima ko ba daɗe sai an samu wanda zai zo ya yaƙe ku ya rusa daular mulkin ku na zalunci. Saukar mashi cikin jikinsa shine ya hana shi ƙarasa maganarsa, nan take ya faɗi matacce ko shura bai yi ba. Cike da jin zafin kalaman wannan bawan sarki da Zara suka miƙe suka nufi ɗakin tsafinsu cike da tunanin shin da gaske ne akwai wanda yake isa da izzar shigowa cikin masarautarsu har ya ci su da yaƙi. Masu sauraron mu, kada ku shagala ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku littafi mai suna Ni'imar Allah. To fa ana dara ga dare yayi, kun ji yanda ta kasance a cikin garin Agai yanda sarki Malam Babba ya maida ƙanwar matar Yariman maza ta zama muguwa azzaluma, sannan kuma ya aure ta, sannan ga irin abin da suke aikatawa. Toron maza ya ɓaci, ga su dai sun shiga matukuba tsafi don jin ko da gaske za a rusa wannan daular tasu. Ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kasance. Ga kuma Yarima Anwar da aka haifa shi ma ya fara tasowa. Yaya abin yake, sannan kuma me zai faru? Wannan duka yana cikin littafi mai suna Ni'imar Allah. Autar Suya YouTube channel naku ne.